Murja Kunya da Hassan Makeup sun kwance wa juna zani a kasuwa. Aminu Mai Dawayya ya sake dawowa harkar fim da zafinsa. Fim ɗin Aisha Falke na shan caccaka a social media. Rahama Sadau ta faɗa tarkon ɗan damfara. P-Square sun yi rabuwar haihata haihata. An sha mamaki kan yadda aka ji ta ɓaɓe tsakanin Murja Kunya da babban aminin ta Hassan Makeup. A cikin wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, an ji Hassan Makeup yana caccakar aminiyar tasa da kalamai marasa daɗin ji. Sai dai ita ma Murjar a wani bidiyo na daban da take mai da martani, ta bayyana cewa ba ta da lokacin sauraron irinsa, domin kuwa na gaba ya yi gaba, na baya ko sai labari. Wannan lamari dai ya ji hankalin mutane, musamman waɗanda suka san yadda alaƙar waɗannan aminan biyu take. Fatima Abdullahi ɗaya ce daga cikin wacce ke bibiyar waɗannan aminan, kuma cewa ta yi: "To fa, da bakinsu suke fallasa kansu, Allah ya rufa asiri." Shi kuwa Jafar Tanko Allah wadai yayi da lamarin, inda ya ce, "Wannan shine kaɗan daga sakamakon butulcewa Ubangiji, da fatan Allah Ta'ala ya shirya da mu baki ɗaya." A wata sabuwar kuma, tsohon mawaƙin nan da ya tashi a shekarun 2000, Aminu Mai Dawayya, ya ce shi ne lamba biyu a mawaƙan Hausa kakaf Najeriya da ya sami kyautar motoci lokacin da yake tashi. Mai Dawayya ya bayyana hakan ne a cikin shirin Gabon's Room Talk Show, inda ya ce idan aka cire marigayi Alhaji Mamman Shata Katsina, to shi ne wanda ya fi kowa samun alheri da sana'ar waƙa. Ya ce a iya abin da zai iya tunawa ya sami kyautar aƙalla motoci 75, banda waɗanda ya siya fiye da 70 da kuɗinsa, duk kuwa da cewa yanzu ba shi da ko ɗaya. Kazalika ya ce yana alfahari da cewa saɓanin wasu masu tashen, da dama daga cikin motocin rabar da su ya ga yaransa da ke cikin Kannywood. Mai Dawayya ya kuma ce yana takaicin ganin duk da cewa rabin 'yan Kannywood ɗin yanzu yaransa ne, amma suka yakice shi daga masana'antar saboda hassada. Ya kuma zayyano masu tashi a masana'antar a yanzu irin su Tijjani Asase, Tahir I Tahir, Nazifi Asnanic da Ado Gwanja duk a matsayin yaransa a baya. Sai dai ya ce duk cikinsu in banda Nazifi Asnanic da Ali Jita, babu mai taimakonsa a yanzu da talauci ya masa mugun kamu. A wani salon na barkwanci kuma ya bayyana cewa lokacin da ita kanta Gabon mai gabatar da shirin ta dira a Kannywood a Kaduna sanye take da farin hijabinta, inda ta tuntsire da dariya tana tabbatar da abin da ya faɗa gaskiya ne. Sai dai ya ce akan Hadiza Gabon da mawaƙi Rarara ya ƙara tabbatar da Allah ne mai yi, domin a lokacin da Gabon ta zo Kannywood ko kusa da shi bata isa ta zo ba, sai gashi yanzu sai da ya gama shan wahalar bin kafa kafin ya samu ganinta. A hannu guda kuma ya ce duk da ya janye daga masana'antar lokacin da Rarara ya fara waƙa, hakan bai hana shi masa kyautar motar da ya dinga kabu-kabu da ita ba ta rufa masa asiri. A ƙarshe dai Mai Dawayya ya ce yanzu ya dawo masana'antar da zafinsa domin a ci gaba da damawa da shi, kuma ba zai ragawa duk wanda ya taɓa shi ko yaransa ba. A wani labarin kuma, sabon fim mai dogon zango na Unravel Heart na shan caccaka a social media. Fim ɗin da Aisha Falke mai fitaccen shafin social media na Northern Hibiscus ta shirya, ake kuma haskawa a YouTube, na shan suka ne bisa zargin yaɗa rayuwar da ta saba al'adar Hausa da Musulunci. Jaruman da suka taka rawa a shirin Yakubu Muhammad da Amina Alhassan wato Maman Haidar, su ma na shan caccaka kan yadda suke taɓa juna da kuma kalaman da wasu ke ganin na rashin kunya ne a idon Bahaushe. Wata sabuwa ta tuntuɓi Aisha Falke kan waɗannan zarge-zargen da ake wa shirin nata, amma ta ce ba za ta ce komai ba akan hakan. Ita ma hukumar ta ce fina-finai da ɗabi ta jihar Kano na cikin masu shan wannan sukar, inda wasu ke zargin alaƙar shugaban hukumar Abba Almustapha da jarumi Yakubu Muhammad ce ta sanya aka saki fim ɗin ba tare da tace shi ba yadda ake yi wa saura. Ku biyo mu bashin martaninsa a shirinmu na gaba. A wata sabuwar kuma, fitacciyar jarumar fim a Najeriya Rahama Sadau na cigiyar matashin da ke sojan gona yana karɓe kuɗaɗen da ta raba masu bibiyar ta a social media. Rahama Sadau ta raba mabiyanta 100 na Facebook ₦10,000 kowannensu kafin ta maimaita hakan a Instagram. Hakan dai ya janyo mata yabo daga mutane da dama, musamman ganin ana tsaka da fama da zanga-zangar yunwa a ƙasar ta yi hakan. Kazalika wata sabuwa ta lura cewa daga wannan lokacin zuwa yanzu mabiyanta a Facebook sun ƙaru da fiye da 500,000. To sai dai a ranar Laraba jarumar ta wallafa cigiya cikin ɓacin rai a Facebook, tana neman mai yin sojan gona ga waɗanda ta tura kuɗi yana cewa su dawo da shi. Waye wannan kuma? Please, wani yana kiran mutane yana faɗa musu sunansa Jibril Khalil. Yana faɗa musu su dawo da kuɗi, mistake yayi, ba Jibril Khalil bane, ban san waye shi ba. Ku taya ni kiransa ku ji kowa ya aiko shi please. Saboda rainin wayo har account yake tura mutane.
Please beware, in ji ta. Jibril Khalil dai shine sunan da ke kan rasitin tura kuɗin da Sadau ta raba mutane ta kuma sanya a shafukan nata.
Wata.
Daga kudancin Najeriya, tagwayen mawaƙan nan da ake kira P-Square sun sake raba gari da juna a karo na uku a cikin 'yan shekaru. Peter da Paul da aka fi sani da Mr. P da Rude Boy sun sanar da rabuwarsu ne a social media a makon da muke ciki, inda suka ce rabuwar ta Mahadi Ture ce a wannan karan. Mr. P dai shine ya fara fitowa yana kokawa bisa yadda ɗan uwansa Rude Boy yake tozarta shi da mai ɗakin sa a idon duniya da kuma haɗa baki da babban yayansu suka yi masa zamba cikin aminci. To sai dai shi ma Rude Boy ya zargi ɗan uwan nasa da yi masa ƙage a hukumar EFCC tare da yayansa, wanda har ta kai ga yi musu binciken ƙwaƙwaf a asusunsu na banki. Idan za a iya tunawa dai, tagwayen sun fara takun saƙa na farko ne a shekarar 2016 lokacin da yayan nasu Jude Okoye yake a matsayin manajan su. Tun a wancan lokacin dai Mr. P ya bayyana ficewarsa daga cikinsu domin kafa kamfaninsa shi kaɗai, saboda a cewarsa 'yan uwan nasa ba sa mutunta matarsa kuma shi ma ba sa ba shi muhimmanci. Sai dai duk da wannan ikirari nasa sun ci gaba da waƙa tare duk da cewa kowannensu na yin tasa shi kaɗai a gefe. Wannan saɓanin dai ya kawo tsaiko ga rera waƙarsu tare akai-akai kamar da da kuma sauyin salon waƙoƙinsu da aka san su tun asali da shi. Takun saƙan nasa dai na ci gaba da jan hankalin masoyansa a social media, musamman kan maganganun da tagwayen ke jifan juna da su. Rude Boy dai ya yi ƙirarin cewa dama shine mai rubuta waƙoƙin da suka rera gaba ɗaya domin Mr. P bai iya ba, yayin da Mr. P ya musanta hakan. Mr. P ya yi ƙirarin shirya komai kama daga tsarin rawa da waƙa har ma da shirya bidiyon waƙoƙin nasu. A cewarsa Rude Boy na neman ɓata shi ne kawai a idon duniya, amma duk wanda ya saurari waƙoƙinsa da yake yi shi kaɗai ya san zance ne kawai. A shekarar da muke ciki ne Kotun Ƙolin Najeriya ta ci taron mawaƙan Naira miliyan 25 a matsayin kuɗin fansa ga wani ɗan kasuwa mai suna Patrick Aruze bisa saɓa alƙawarin kwantiragin shekaru 13 da kamfaninsu ya sanya hannu zai yi da shi. A shari'a da alƙalin ya zargi yayin nasu Jude Okoye da almundanar kuɗaɗe ta wani kamfani na daban mai suna Shell maimakon kamfanin P-Square. Wannan badakala ta janyo babbar rikici tsakanin 'yan uwan, wanda har ya kai ga Peter garzayawa ga hukumar EFCC. Hukumar dai ta kama Jude bisa zargin karkatar da kuɗaɗen P-Square zuwa wani kamfanin da ba nasu ba. Daga baya ta haɗa da Rude Boy kafin daga bisani ya wanke kansa. Wannan lamari dai ya dugunzuma a Rude Boy rai, inda ya ce ya yi mamakin yadda abokin tagwaitakar tasa zai maka shi a gaban EFCC ba gaira ba sabar domin ɓata masa suna. Mr. P dai ya fito ya musanta zargin, inda ya ce bisa raɗin kansu EFCC ɗin suka kamo Rude Boy saboda ganin almundahanar da ya haɗa kai da yayansa suke yi wa kamfanin da suka kafa da guminsu. Waɗannan dai na daga cikin abubuwan da suka jawo rabuwar 'yan uwan, inda kowanne ke cewa haihata haihata da komawa P-Square, suke kuma ci gaba da jifan juna da maganganu marasa daɗi a social media.
Wata.
A wani labarin kuma, mahaifiyar jarumar Kannywood Bilkisu Abdullahi ta riga mu gidan gaskiya. A cikin wannan makon ne Allah ya yi wa dattijuwar rasuwa a jihar Kano a ranar Litinin da daddare. Jarumi a masana'antar Ali Artwork Madagwal na daga cikin waɗanda suka sanar da rasuwar a safiyar Talata. Madagwal a cikin sanarwar ya sanar da rasuwar dattijuwar da kuma kira ga jama'a da su halarci jana'izarta da aka gudanar a unguwar ciki da ke Kano. A ƙarshe ya yi addu'ar Allah ya gafarta mata ya kuma albarkaci zuriyarta.